Ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2025 rana ce ta samun 'yancin kai. A daidai wannan lokacin kuma gidauniyar wayar da kai da bunƙasa ci gaban al'umma na Hikima da ke Sokoto, wato Hikima Community Mobilization and Development Initiative, tare da haɗin gwiwar Ibrahim Baba Inna Foundation, wato IBI Foundation, ta kai ziyara gidan marayu na jihar Sokoto domin taya su murnar cika shekarar Najeriya 65 da samun 'yancin kai. A yayin wannan ziyarar dai, gidauniyar ta gudanar da taron ne cike da farin ciki da walwala, inda aka raba abinci, ruwan sha, lemo da dai sauran abubuwa, da kuma labarai na ƙarfafa gwiwa ga marayun. A jawabinta ga manema labarai, shugabar gidauniyar Hikima da ke Sokoto, wato Dr. Ubaida Muhammad Bello, Sarauniyar Sharifan Sokoto, ta bayyana cewa
Wani babban problem shine ana shirarwa iri daban-daban, amma masu hannu da shuni ba su iya zuwa da kansu su kasa su tsare kamar yadda mun kai yau su kai tallafi. Sai dai ka ba da kuɗi ko wani abu a kai wani wuri, kafin a kai kuɗin ko kayan kila a lalata su ko a kwashe a yadda ake so ko a kai su ba inda kace bai zan dai bai yi amfani ba ga waɗanda ya kamata a ce ya amfana. Ina kira ga masu hannu da shuni, ala kulli hali idan za su irin hidimta wa al'umma mabukata da marasa galihu, su je su sa ido, su aje jin kai ko wani ganin fifiko akan ba za su iya ba, su je da kansu su yi wannan abin domin Allah, kuma su tabbatar da waɗanda sun ka ba sadakan nan zuwa gare su ta kai gare su, sun ci sun ji daɗi. Kamar yadda ka ga gidauniyar mu ta yau, mun kawo marayu abinci da naman kaza, lemu da ruwa, biskit da alewa, kuma mun zauna sun ci a gaban mu cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Wannan lokacin da mun ka keɓe bai wuce awa guda ba, kuma babu hasara a ciki ne, kuma Allah ɗaya san ladar da za mu samu saboda mun sa farin ciki da yawa.
Ta kuma ƙara da cewa gidauniyar za ta ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri domin tallafawa marasa galihu a faɗin jihar.
Na kai fiye da wata 2 zuwa 3 ina tunanin ƙirƙiro center ta ciyarwa wadda na kira Caliphate Feed a Thousand Initiative. Mu burin mu mu ciyar da mutum 1000, kuma yana iya fin 1000, amma dai sunan shirin Caliphate Feed a Thousand Initiative. Ina godiya ga Allah Subhanahu Wataala, kuma ina godiya ga gwamnatin jihar Sokoto da suka ba mu damar yin zurfin tunani domin mu taho wannan wuri mai albarka, wato gidan marayu na jihar Sokoto, domin mu yi ranar samun 'yancin Najeriya, wato Independence Day.
So alhamdulillahi, mun yi shekarar ta wuce, kuma ga shekarar ma mun yi, sannan mai shekara tuwa mai tuwa da wata shekara insha Allah da za mu ci gaba insha Allah. Kasantuwar irin addu'o'in da waɗanga yaran suke mana da kuma da kuma Allah ya buɗe al'amura gare mu daban-daban da kuma haɗe a matsayin ƙungiya da muke yi.
A nasu ɓangaren, shugabannin gidajen marayun sun bayyana godiya da farin ciki bisa wannan ziyara.
Muna masu matuƙar nuna godiyarmu da farin cikinmu ga wannan ita ƙungiyar da ta zo mana da wannan aikin alheri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri. Kirana ga jama'a, kowa an ba shi dama, komi kake da iya zarafinka ka zo ka kama ma gwamnatin jiha, kamar yadda gwamnatin jiha ita ma ta bayyana nata ra'ayi, ba ita ɗaya adda hakkin kawo ci gaba ga irin waɗannan gidajen ba, su ma jama'a na gari an ba su dama su zo su sa hannunsu don taya wannan gidan abin gudanar da lalurorin waɗanga yaran.
To, muna godiya sosai kuma muna musu fatan alheri da har suka tuna da yaran nan suka kawo musu ziyara. Sannan muna godiya ga wannan ƙungiyar ta Ibrahim Baba Inna ko Foundation da suka kawo ziyara, muna godiya gare su sosai. Kuma muna murna tare da taya Najeriya murnar cika shekara 65 da karɓar 'yanci. Kuma muna kira duk wanda Allah ya hore ma ko da kaɗan na, musamman ma musulman mu gaskiya, saboda su Kiristan gaskiya ba su rena sadaka, kwalin kabin ma sai Kiristan ya taho ya ba da, ya ba yara ya wuce washi. Saɓanin mu musulmai, wani lokaci sai a ga kamar sadakar ta yi kaɗan.
Wannan ziyara dai ta kasance ɗaya daga cikin ayyukan jin ƙai na waɗannan hukumomi, wadda ke gudanarwa a sassa daban-daban na jihar domin tabbatar da cewa kowa ya more rayuwa mai inganci da kuma kulawa.
Kullum salati muke wa ma'aiki ba dare babu rana, ba dan da aljanna ba, ba dan lada ba, so ne da ƙauna. An ba salatin baya zan ganni gidan ku jikar Amina. In tsara zancen da ya fi tunani na ya zarce sanina.
Ibrahim Muhammad Mariri daga Sokoto.